إسراف، وإن تكن مرحبا إكثارها سرف، فليس إكثارها فيكم بإسراف. عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله. النتي واحتبى ولطلبه قام الكليم ويوشع. Sahabbansa da wadda za su bi shi tare da kyautatawa har ya zuwa ga ranar tabbata. Yau ita ce rana ta ƙarshe. Ba zan manta ba, wancan shekara daga cikin gabatar wanda muka yi shine nuna tsananin kiyayyenmu a kalman ashekh, har muka yi wasilci, mun zaci cewa an karɓa, amma to na yi mamaki gaskiya, don wannan shekara shi aka kara ma fadilatu. Sai mu yi haƙuri don gudun kada mu yi magana sabon shekara kuma yi kari. Za'amatni shaykhan walastu bi shaykhin, innama ash-shaykhu man yajibu dabiba. Allahu musta'an. Littafin da muka sanya za mu yi karatu a ciki shine Lamiyatul Ajam na At-Tughra'i. Lamiyatul Ajam na At-Tughra'i. Gaskiya ba sharhi za mu yi ba, ta'alikat za mu yi wadda ba za a rasa ba, amma za mu yi a bisa kan tsari ne. Na zo da wasu littafai, muna yi muna jefa tambayoyi, wadda ya ba da jawabi sa ba shi littafi. Za ka dan miko littafin ko? Eh, ka miko a gan shi. A, wa zai miko? Ya haƙuri, to je ka sana. Eh. Wannan littafi Kun Sha'iran, ina ganin shekaran da aka rubuta ma, eh, yayi. Gaskiya halshi na bai mike ba. Domin an ba mu labari na girmama ba na iya furuta wasu haruffa da girma na 2006 kenan. Kuma zai zamo kamar sharaf ne ga wanda zai karɓi littafin. Mai littafin da kanshi ya bayar da littafin, zai zama tsakanin kai da mai littafin akwai mutum ɗaya, rawi ɗaya ne kadai. Kawai littafin malaminmu ne, Dr. Umar Khalluf, Allah ya saka masa da alkhairi. Lamiyatul Ajam, to lamiya ta bai bayi, muna da Lamiyatul Arab. Farkon tambaya da zan yi, kuma malumma sun gabatar da nasihu cewa idan za a yi daura ya kamata a shirya wa daura. Na san kafin a zo an bi kan littafin, an wani bincike kan littafin. So me yasa aka sanya wa littafin Lamiyatul Ajam? Wanda ya ba da jawabi sai a bashi littafi. Gabanin haka zan yi wasilci da ji tsoron Allah, kowa ya ajiye fonin shi gefe, kada kowa ya shiga Google, don za a yi tambayoyi ne, hadisai da ayoyi, wanda ya bayar insha Allah sa ba shi littafi. Na'am. Eh.
Ina ga tunda mawallafin ya ga akwai lamiya na Arab.
Eh. Lamiyatul Ajam. Ara ne na malumma akan me yasa aka sa Lamiyatul Ajam. Daga cikin malumma akwai wanda suka yi wannan zance. Shi yasa malam kana littafi.
Shukran.
Dawa kuma ra'ayin da na fi karkata zuwa gare shi shine asalin mai littafin At-Tughra'i, wato daga kabila Asbahan ne ko Isfahan. Sannan suna da alaka da As-Salajiqa, wadda Salajiqa asalin su Farisawa ne. So idan za mu duba daga ciki akwai kalmomin Farisanci da ya amfani da shi, wadda kalma ce mu'arraba, kamar yadda yake cewa fadra biha fi nuhuril bid jafilatan ma'aridatin mathani lujmi bil juduli. To al-lujmi lafz ce farisi mu'arrab. Wannan shine muna lamiyatul ajam, lamiyatul arab na ash-shanfara: aqimu bani ummi sudura matiyikum fa inni ila qaumin siwakum la amyalu. Wanda wannan kuma lamiyatul ajam ne, asalatul ra'yi sanatni 'anil madha al-khatali. Akai kai tsaye sai mu ce wannan lamiyatul ajam an rubuta ne akan bahrul basit. Bahrul basit yana da dabit, wanda ya ambaci dabitin yana da littafi, ana da miftah wanda ake buɗe shi da shi. Me miftah bahrul basit? Eh, kana littafin ai ko kuna littafin so ban ba ku. Eh, na kuna ba ku, ban ba ku. Bahrul basit. Assalam, na'am. Wa faɗi ma? To zo ka karɓi. Kana littafi. Mustaf'ilun fa'ilun, mustaf'ilun fa'ilun. Ya basiti inna wajdi fiki murtahil. Baitukan wannan littafi 59 ne, 59. Malam ya tawafa hijira na da akwai saɓani, amma wasu sun ce 505, 505. Akwai wani shahararren malami, duk da ba mu ra'ayi da shi, amma shi ma ya tawafa a daidai wannan shekara, wanda ya ambaci sunan shi na da littafi. Zan rage muku hanya. Shi ke da littafin Ihya Ulumuddin. Wane ne? Kai, ba da kai muke bai, eh? Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali, zo ka karɓi. Ya tawafa hijira na da 505, 505. Ya kamata muna kula da tarikh na wafayatin nan, yana da muhimmanci. Kai tsaye malam ya ce Lamiyatul Ajam lit-Tughra'i. Shiga cikin littafin ko? Malam ya ce asalatul ra'yi sanatni 'anil khatali. Ban sani ba ko mu ja. Malam Suleiman, mu ja ko? Muna zaure ko? Murera. To shikenan, akwai wanda muka saba ja da su, sai mu tafi tare ko? Mustaf'ilun fa'ilun, mustaf'ilun fa'ilun, mustaf'ilun fa'ilun, mustaf'ilun fa'ilun. أصالة الرأي صانتني عن الخطل، وحلية الفضل زانتني لدى العطل. مجدي أخيرا ومجدي أولا شرع، والشمس رأد الضحى كالشمس في الطفل. فيما الإقامة بالزوراء لا سكني فيها ولا ناقتي فيها ولا جمل. نائن عن الأهل صفر الكف منفرد، السيف عري متناه عن الخلل. فلا صديق إليه مشتكى حزني، ولا أنس إليه منتهى جدل. Dan tsaya nan ko? Malam ya ce asalatul ra'yi daga asula ne, fi'ilin asula. Idan aka ce asula shay'u, ay sara za aslin, ya zamo mai asali. Ar-ra'yi wannan ma'lum shi ne ka ce wata fikra, ra'ayi da Hausa ko akwai wata kalma bayan ra'ayi? A malamin Bahaushe shi nake tambaya. Wato ƙarfin asalin ra'ayi.
Ko tabbatacciyar ra'ayi. Sanatni ay hafizatni, ita ce ta kiyaye ni, anil khatali, gabar mummunan zance. Al khatal huwa al kalam al fasid. A ƙarƙashin ar-ra'yu, mawaki na cewa: الرأي قبل شجاعة الشجعان هو الأول وهي المحل الثاني، فإذا هما اجتمعا لنفس حرة بلغت من العليا كل مكان، ولربما طعن الفتى أقرانه بالرأي قبل تطاعن الأقران، لولا العقول لكان أدنى ضيغم أدنى إلى شرف من الإنسان. Me ضيغم؟ Na'am. Zaki mai babban baki, zo ka kama littafin nan. Kai kana da ɗaya ko? Ra'ayi kenan. Yace tabbatacciyar ra'ayi ita ce ta kiyaye ni ga barin fadawa ga kuskure. Wato duk mai ra'ayi idan ya tashi magana, ko da ra'ayin shi baya dacewa da maganin da ake yi, sai kaga ba wai ghalat yake ba, ba wai kuskure yake ba. A cikin littafin ta'alim, idan ban manta ba, ko faslun fi ikhtiyar al-ilmi wal ustad wal sharik, yake cewa wakila an ce annasu rajulun wa nisfu rajulin wala shay. Ko mutum an kasa shi gida uku ne: akwai mutum, akwai mutum mutum, akwai holoko. Akwai wanda shi mutum ne, akwai wanda shi rabin mutum ne, akwai wani kuma shi ƙwallo ne, shi zero ne. Mutum shine mai ra'ayi kuma yana neman shawara. Rabin mutum in ma yana da ra'ayi baya neman shawara, ko yana neman shawara amma baya da ra'ayi. Holoko shine wanda baya da ra'ayi kuma baya neman shawara. To idan mutum ya kasance yana da ra'ayi a cikin tattaunawa, sai ka samu cewa kuskuren shi, ko da yana kuskure, ba da yawa ba ne. Shine ar-ra'ayi. Al-khatal da muka ce shine al-kalam al-fasid. Farazdaq na cewa: ya arghama Allahu anfan anta hamiluhu, ya dhal khana wa maqal az-zuri wal khatal. Abinda yasa Farazdaq ya ambaci wannan shine, wato wani balarabin kauye ya zo ga wato Abdul Malik bin Marwan, wato shine khalifan musulmi na wancan lokaci. Da ya zo shi ya shiba masa yabo. Bayan haka sai tambaye shi, daga ina ka fito? Sai ce, ai ni daga kabilan Banu Uzra ne. Mun san su ko? Masu sananin soyayyan wadda soyayyan su ke iya isar da su zuwa ga mutuwa. Busiri yana cewa: ya la'imi fil hawa al-uzri ma'aziratan minni ilayka walau ansafta lam talumi. To al-uzri su kenan. Sai ce masa: ahsanta, ka kyautata. Sai masa tambayoya. Daga ciki na farko yake cewa, shin ka san mafi zambon baiti da aka rubuta? Ta'rifu ahja baitin? Sai ce, i, na sani. Shine inda Jarir ke cewa, wannan kowa ya haddace ko, na ja dangon farko, wanda ya cika min yana da littafi. Fa ghudda tarfa innaka min numairin. Me gaba? Fala ka'ban balagta wala me wala kilaba. Subhanallah. Kuskure ne a ja baiti a samu cewa ba cika ba. Wallahi ba daidai ba ne. Wallahi ba daidai ba ne. Na san su Malam Albani ba za su yi rayu da ni ba, amma maganan gaskiya kenan. Wallahi ba daidai ba ne sam. Wallahi ba daidai ba ne. Aka zo ka dake ni. Bari in faɗi muku maganan gaskiya, ko ku karɓa ko ka ku karɓa. Haddace ash'ar na Larabawa ya fi haddace mutum muhimmanci.
A ba na ce mutun, ai mutunul lugha, ba da ku ne ke ba. Wallahi fi shi muhimmanci. Duk wanda ya faɗi ma wannan ya taimaka ma ne. Amma kila gaba idan ka kusa cikin lamari zaka fahimci. To ya kamata a ta haddace ash'ar na mu'allaka na Imru'ul Qais, duk da shi zancen batsa na da yawa cikin ash'arin shi, amma yana da kyau wani lokaci ana haddacewa ashabul mu'allaqat da makamantansu. Wallahi bai dace ba sam, don wannan shahararren baiti ne ana karantawa: "Ghudda tarfa innaka min Numairin fala ka'ban balagta wala kilaba." Wannan shine ahja baitin da Larabawa suka faɗi. Sai ce: "Ahsant. Hal ta'rifu amdaha baitin qalathu al-arab?" Sai ce: "Na'am." Sai ce: "Ma huwa?" Wannan kuma shahararre ne. Sai ce: "Alastum khayra man rakiba al-mataya." Me gaba? Za ku bar lamarin yayi biya barin jabi na. Wa anda alamina butuna rahi. Sai ce: "Ata'rifu araqqa baitin qalathu al-arab?" Sai ce: "Na'am." Sai ce: "Ma huwa?" Sai ce: "Innal uyuna allati fi tarfiha marad qataltana ko thumma lam yuhyina qatlana yasra'na dhal lubb hatta la haraka lahu wa hunna ad'afu khalqi llahi arkana." Sai ce: "Wa ya faɗi wannan?" Sai ce: "Jarir." Sai ce: "Ta'rifuhu? Ka san Jarir?" Sai ce: "La, wala utiqu sabran hatta arau." Kamar yadda Turawa ke cewa "I can't wait" ko? Yace ba zan iya haƙuri ba har sai na gan shi. Wa ru'yatuhu hiya sababu dukhuli ila madinatikum. Domin neman Jarir, domin neman in ga Jarir, shi yasa na zo nan. Sai khalifa ya ce: "Ai wannan Jarir kenan, wannan ne Farazdaq." Domin su yi zamani da akwai na ukun, wane ne shi? Ba zai faɗi ya karɓi littafi. Gaskiya majalisin gana na fikihu ne gaskiya na fikihu ne, ba moral. Wane ne na uku? Akhtal, ka samu littafi? To shi kenan. Akhtal shine na uku. Sai wake yake cewa: "Fa hayyal ilahu Aba Harzata." Aba Harza kunya ce na Jarir, ku kiyaye. Wa argama anfuka ya Akhtalu wa jaddul Farazdaki at'is bihi wa daqqa khayashaymahu aljandalu. Farazdaq na jin haka, wato ya ji an kaskantar da shi, shi yake ce masa: "Ya argama Allahu anfan anta hamiluhu." Mai ma'anan wannan baiti? Sai karɓi littafi. Ya argama Allahu anfan anta hamiluhu. Ni gaskiya ban iya karatun a yi sha tasha tafi ba, ni ina da yawan tambayoyi cikin karatu. Ya argama Allahu anfan anta hamilu. Kadan jarraba dai kadai. Na'am. Ko dai ka zo nan kai magana ne. To ka jarraba, zo ka karɓi. Ya dal khana wa maqal az-zuri wal khatali. Sai ke cewa: "Ma anta bil hakami turda hukumatahu." Kun ga alif wallam ya shiga cikin fi'il ko? Wannan mas'ala ce yadda kuke amsawa babu fa'ida ma na ambata. Wala al-asil wala dhirra'i wal jadal. Wannan shine. Wa hilyatul fadli. Sa'annan kawa ta daraja, zanatni, ita ce ta min ado, ladal atali, agun tsiraita. Tunda dai akwai Sheikh, bana jin tsoron na yi kowace Hausa. Wa hilyatul fadli, zan maimaita, kawa ta ado ita ce zanatni, ta mini kawa, ta mini ado, ladal atali, a wurin tsiraita. Al'atal shine tsiraita, wato kawofinta gabarin abu.
Imru'ul Qais yana cewa a cikin lamiyansa da ke farawa da qifa nabki min zikra habibin wa manzili bi siqtil liwa bayna ad-dukhuli fa hawmali, yana cewa wajidin kajidin ri'mi laysa bi fahishin idha hiya nassathu wala bi mu'attali. A cikin wani kasidan shi daban ala'im sabahan yana cewa layali salma iz turika munassaban wajidan kajidin ri'mi laysa bi mi'tali. Kwanakin baya ma na ga Mal Albani Zariya yana fassara wannan bait, wato shine atal kawufinta gabare abu, ce wajidan kajidin ri'mi laysa bi fahish, yana yabon wata mace ne, ya ce wuyanta kajidin rim kamar wuyan dambarewa ne, laysa bi fahishin, wato ba wuya ce wato mummuna ba. Sai ke cewa idza hiya nassathu, idan ta ƙawata wuyan wato da kayan ado, wala bi mu'attali, wato wuyan bai wufinta ga barin ado ba, shine al'atal. Ko ina kuka hadu da shi sai ku kiyaye. Majdi akhiran, ya ce masayina a ƙarshe, wa majdi awwalan, da masayina a farko, shara'un, kunnin doki suke, daidai wa daida suke. Washamsu ra'da duha, rana lokacin hantsi farkon yini, kashamsi fi tafali, kamar rana ce a ƙarshen yini. Gayan zaman shine mu samu sarwa lughawiyya, mu tashi da vocabs, kowace kalma mu san ma'ananta da ke cikin wannan littafi. Kuma ya kamata mu fahimci baiti, kowane baiti ya kamata mu fahimce shi. Na fassara asalatul ra'yi sanatni anil khatal, wato ƙarfin ra'ayina shi yasa bana kuskuren zance ko. Wa hilyatul fadli zanatni lada al'atal, wato kawa ta daraja, darajan da nake da shi ita ce ta mini ado lada al'atali inda khuluwi kaffihi min almal. In sa akwai wani in baya da ma dukiya, in baya da dukiya ana mutunta shi. To ma'anan maganan kenan. Ana cewa shar'un, ana cewa shar'un bi taskinir ra wa bi tahrikiha. Fima al-iqamatu, ya ce me yasa ma zan tabbatu zan zauna biz-zawra'i a Bagzaza, shine Madinatu Salam, garin Malam Suleiman. Ga tambaya, me yasa bai ce fima, ya ce fima? Na'am. Harful jar da ya shiga wa man, wani man ciki ya shiga wa ma, zo kana da littafi. In da harafin jar ya shiga wa ma, ana hasfin alifin ne, hamzan. Akwai misalai da yawa cikin Qur'ani. Amma yatasaalun, ai amma ne ko amma yatasaalun, fa bima tubashshirun, fa bima tubashshirun ne. Ai mun gane bawun nan harafi ne na jarra. Me yasa dan zauna a Bagzaza wadda la sakani fi biha, matsugunata bata a Bagdaza? Shi malam Albani ke tambaya na wai daga nan zuwa Sunyani awa nawa ne? Nace ban sani ba. Sai na zarge na. Yace to me zai kai ni wurin? To irin wannan ne. Bil misali yattadihu al maqal. La sakani biha, matsugunata bata a Bagzaza, wala naqati fiha wala jamali, babu taguwata kuma babu rakumata a ciki. Wannan karin magana ne na Larabawa. Misali mutum ne ka masa fada ya ji, da je she ji kunya, she zo wurinka zai ma complaint, sai ka ce la naqati fiha wala jamali, babu ruwana. Na'in, ina mai nisanta anil ahli, gabarin dangina. Na'in daga na'a ne ko na'a me mudari'in na'a Yan'a, me fa'ilin? Na'in, me mafulin bihi? Eh? Oh, sai ku doki nahama. Me mafulin bihin naha? Eh? Manhiyun ko? Manhiyun anhu. So na'in sai zan man'iyun minhu. Ai mun gane, annayu shine nisa ko? Mai dan Duraidu ke cewa, ko Malam Tawfik ya tashi. Yana nan. Mai dan Duraidu ke cewa, wa darrama an-na'yul mushittu jazwatan ma ta'tali tasfa'u athna al-hasha. Na'in 'anil ahli, ina mai nisantan dangina, sifrul kaffi, ina mai sananin talauci. Sifir, ai mun san sifir ko? Kwallo kenan, zero. Sifrul kaf. Ba Hausawa na cewa ka zo hannu goma ba. To babu komai a ciki kenan. Sifrul kaf, ina mai sananin talauci, munfaridun, gani ni kadai. Sai zai wani tashbihi ya ce kasaifi, kamar takobi ce ko takobi ne, urriya matnahu, wadda aka siraitar da bangarorinsa guda biyu, anil khilali, gabarin kubensa. Mun san kube ko? Me kuben takobi? Ka ce eh, me kube? Ba na shan nan ba. Me kuben takobi? Na'am. Eh, rigan shi. Mu je ko dai ai bayani. Ai bayani. Yadda idan aka siraitar da takobi ga barin kubinsa, yake wofinta ga barin kubinsa, aka na yi nisa da mutane na, domin don bani da abin hannu. Mun gane yanzu. Baitukan da ya wuce mun gane. Eh? Ina jira muka buɗe su biyu ne shin wani tambaya kan wannan shafi. Ina nunnunawa sai mu gani kwana biyu. Fala sadiqun ilaihi mushtaka hazani. Ba ni da wani aboki wadda ilaihi mushtaka hazani, wadda nike kai koki zuwa gare shi. Daga shikaya ce, koki kenan ko? La yushtaka minha qisarun wala tulun. Menene ashku bathi? Me ya ce? Me farkon aya? Qala innama ashku bathi. Shikaya kenan shine koki, complain, kai kara. Inda na samu kaina ba wani abokin da zan ta kai masa kara, wala anisun, ba ni da mai ɗebe min kewa, wadda ilaihi muntaha jazali, wadda farin ciki ne ake tikewa a wurinsa. Muntaha shay shine inda abu ke tikewa, yake kaiwa. Wato idan na yi ma farin ciki, a wani lokaci idan kai farin ciki, kana bukatan wanda za su yi tarayya da kai a wurin farin cikin. Idan mutum na aure shi ba shi kada ke yi ya tashi tafi ko? Kana buƙatar wanda za su zo su taimaka masa. Kai ko a kiyama ma, idan mutum aka mika masa littafin shi a hannun dama, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. To idan mutum yana halin farin ciki yana buƙatar wanda za su taimaka masa akan wannan. Lokaci ya kai komai ya muje gaba. Iqtirabiya, bakuntana, qala ya sawaita. A inda na samu kaina ni bako ne ko babu kowa, ba muna da gharib ba. Akwai wani shahararren baitin da kuke, me kuke cewa? Laisal gharibu. Bakuntana ya sawaita, hatta har sai da rahilati taguwata hanna ta yi bege. Har sai da taguwata hanna ta yi bege, ta yi begen mu tafi. Wato yana tare da taguwa kenan, yana kan taguwan, sai da taguwan ta yi begen kai, da ma ka bar mun tafi ne. Wa rahluha, da sirdinta. Ar-rahlu shine sirdi, mun san sirdi. Me sirdi? Ka ce eh. Eh? Bana ji da kadan igiyan da ake sa mata nan. A ba shine sirdi ba. Me sirdi? Na mala.
Shimfidan da ake bayan ta zauna kai shine sirdi. Mun gane. Sirdinta kuma yayi bege da mu tafi. Wa qara al-asala, saman ma tsinin mashi na, saman mashin a'la rumh, shi ma yayi bege. Tsinin mashin ya yake azzubuli, tsiliri ne. A musan mashi tsinin saman sa siliri ne. Wato da taguwata da sirdin da mashina duka sun yi bege da ce mun tafi. Allah ya sa kun fahimci me yake nufi da wannan. Wa dajja min laghabin, sai ta yi kuka, shine dajja, ta yi iyo, ta yi kuka min laghabin, domin wahala. Laghab kalman ga ya zo a so biyu a cikin Alkur'ani. Wanda ya kawo inda ya zo yana da littafi, kun ga littafi yana karewa. Ya zo so, na ce kowa kada ya amfani da phone. Ya zo so biyu. Kun ga hadda mu ma na kasa. Allah Usama, kai kana da littafi amma kai da ka bayar. Da ya zo a cikin Suratu Qaf wadda ka karanta jiya. A kawo farkon aya, Malam Jafar. Wallahi bana ji. Wa ma masana min lughub, farkon kenan, na biyu. Ina mai kamar Suratu Saba ne ko Fatir, me ina ne? Ban ga wane ne ba. Allah Allah ya shekna. Hayyakum Allah. Fatir ne ko Saba ne? Fatir ne, ba Saba ba ne, Fatir ne. Taguwa ta ta yi kuka min lagabin, domin wahalan da take fuskanta na tsayuwa. Wa nidwi, nidwi shine taguwa, taguwa ce amma ramamma. Wato nidwi ba wata taguwa daban ba ne, ita taguwan guda guda ne, wato ta saya har ta rame. Wa nidwi, taguwa ta ramamma, ita ma ajja, ta yi iyo. Jiya malam wake karatu ne? Ma Malam Abdul Basit ne ke karatu. Sai kan kai kalman iyo, sai ambaci wani kalma ne, me ce? Gurnani. Sai Malam Kamil zan yi gulma, sai takibi. Sai ce gurnani, zaki ke gurnani. To ni ma na je na yi bahasi, mutum na gurnani. Mutum na gurnani ko ya yi guji. Akwai sabon takibi. Ya ara ne. Wato a na gane istihara kenan. Masha Allah. To mun gode malam. Wa ajja nidwi, taguwa ta ajja, ta yi iyo lima talqa i iu kamu suna iyo ya bani. Iu ne. I ihu. Ihu. Eh, ihu ne, gaskiya ne. Magana jari ce, Malam Abubakar Imam ya kawo ko? Eh, ihu. Eh. Gaskiya ne malam. Idan kai da malam na nan bana jin tsoron yin Hausa, kowace Hausa ce. Lima talqa rikabi, domin Wato abin da ma tarqa rikabi, abin da taguwa ta talqa take haduwa da shi na wahala kenan. Walajja arrakbu, arrakbu ayari, jiya na ji malam na ta maimaitawa, ayari kenan matafiya. Lajja suka zurfafa fi adali a cikin zargina. Zurfafawa wannan ya zo a cikin Qur'ani ko? Allah Usama, lajja ka tuna ina ya zo? Ya zo wajaje da yawa ko? Ballajju fi utuwin, banda shi shayna hatta yalija ko aljamal fi sammi alkhiyat. Abu Ala al-Ma'arri a cikin lamiyansa yana cewa wa inni jawadun lam yuhalla lijamuhu wa nidwu yamanin aghfalathu as-sayaqil. An-nidwu shine taguwa, taguwa ramamma. Uridu bastata kaffin, ina son yalwatan tafi, asta'inu biha, wadda zai nemi taimako da wannan yalwatan tafi, wato dukiya kenan, ala qada'i huquqin, a bisa ga biyan wasu hakkoki lil'ula na ɗaukaka, ƙibali a wurina, wasu hakkoki da nake da shi na ɗaukaka, ina son bastata kaffin, yalwatan tafi, domin na iya biyan wannan hakkoki da shi. Amma waddahru, gashi zamani kuwa ya akisu amali, yana kishiyantar da gurace-gurace na, wa yuqni'uni min al-ghanimati, kuma yana sa na yadda, yayi yawa kalma da nake so, yana yadda da ni min al-ghanimati, wato yana yadda da ni da ganima ba'da al-kadd, bayan wahala, bil qafali, bayan wahala, bil qafali. Al-qafal shine ar-ruju min as-safar, dawowa daga tafiya. Wato yana tabbatar min da cewa idan na dawo daga tafiyan ga zan samu abin da nake so. Ban nasu da wannan taliki ba. Bari mu yi shi kamar kissa, mu fara tun farko. Kilan muka dawo sai mu je. Amma insha Allah za mu gama zaman. Domin na lura Mal Albani ina ta addu'a kaka gama. Ina ta addu'a kaka gama littafin. Ka san me yasa? Malam Suleiman ya zo ma'auraci ne bai gama ba. Malam Shafi bai gama ba. Sai na son kai ma ka zo kaka gama. Sai ce ni da Malam Basit mun gama. Don Allah ku tafi tare da ni. Malam ya ce ra'ayin da nake da shi, shi yasa bana kuskure wurin zance, dangon farko kenan. Na biyu, daraja, yadda daraja ya min kawa, shi yasa koda ba ni da wani abu, masayina baya raguwa. Na kasa, ya ce masayina a da can da masayina yanzu da yake. Wasu malumma sun fassara suka ce masayina a da can, wato shine masayina a ƙarshe shine matsayin da ni na samu, wa majdi awwalan, da matsayin kakannina. Domin suna cewa kuna asabiyan wala takun izamiyan, ka kasance mai alfahari da kanka, kada ka kasance mai alfahari da kakanni ko. Mawaki na cewa kun ibni man shi'ta waqtasib adaba yughnika mahmuduhu 'anil nasabi, innal fata man yaqulu ha ana za, laysa al fata man yaqulu kana abi. Ibn al-Wardi a cikin Lamiya yana cewa la taqul asli wa fasli abada, innama aslu al-fata ma qad hasal. Yana nuna cewa matsayin shi da matsayin kakannin shi ɗaya ne, domin shi ma yayi ƙoƙari har ya samu matsayi. Sai wani kamanceceniya ya ce kaga rana A lokacin hantsi da lokacin faduwar rana, ranan rana ne, ba wata rana daban ba ne. Mun gane. Na gaba ya ce idan ba ruwana da, idan ba ni da masuguna, ba ruwana da komi a Bagdaza, me zai kai ni wurin? Kamar misali yanzu ne India, ba za ka je ka yi karatu ba ne, baka da family wurin, to me zai kai ka wurin? Ma'anan baiti na uku kenan. Baiti na huɗu ya ce na samu kaina a wani wuri, na nisanta ga barin mutane na, wato family na kenan, gani kuma matalauci ne. Don tun baiti na farko ya nuna ma cewa shi matalauci ne, sannan kuma gani ni kadai. Sai wani tashbihi, ya ce kamar dai takobi ne wadda aka siraitar da bangaroransa guda biyu mai cin nan gabarin mai gabarin kubin. Inda na samu kaina ba ni da wani aboki da idan abu ya same ni zan kai masa koki, sannan ba ni ne mai ɗebe min kewa, balle idan wani abin farin ciki ya same ni ya yi musharaka da ni a wurin farin ciki. Na gaba, inda na samu kaina bakuntan ya sawaita, bakuntan ta sawaita, taguwan da nake kai har ta yi begen mu tafi da sirdinta da kuma mashin da ke tare da mu. Na gaba, da ta ji wannan wahala sai ta yi ta kuka domin ta wahala, ta yi ta ihu, sa'annan ta yi ta ihu domin abin da take haɗuwa da shi na daga wahalhalu. Ayari ma da za su wuce suka ganni tsaye, ba tafiya nake ba, suna ta zarge na. Shine al'azal. Al'azal shine zarge ko? Yace to yanzu ina son dukiya wanda zai taimaka min hakkokin da ke kaina na iya biya. Na ƙarshe, amma ga zamani, juyin zamani yau da gobe, inda nake kai yana kishiyantar da abin da nake so. Ni ina son na samu dukiya, amma zamani yau da gobe, juyin kwanuka suna kishiyantar da gurace-gurace na. Sannan kuma bayan haka suna sa na yadda cewa zan samu ganima bayan wannan wahala da nake yi idan na dawo daga inda na fito. Billah alaikum, wadih? Wasalat? Wa dhi shitatin. Ko dai lokaci ya kai kuma malam? Saura 2 minutes. Saura 20. Shi dai mu je. Wa dhi shitatin. Nan zi nan wawun nan wawu rubba ne. Da wani zai mamaki me yasa zi ya zo zi bai zo zu ba. Wawu rubba ne. Muna da shi ko? Walailin kamawjal bahri arkha sudulahu alayya bi anwa'il humumi yabtali. Wawun nan wawu rubba ne. Rubba kuma yana mun san yana jarra ko? Wa kullu ma rubba alaihi tadkhulu fa innahu munakkarun ya rajulu. Inji Hariri. Wa dhi shitatin, kuma za a iya samun ma'abocin shitat, daidaituwa, ka sadrin rumh, kaman saman mashi. Amma san mashi baya karkata, straight ne. To za a samu wani mutum wanda ya daidaita kamar ka sadr. Aka ce sadr yana ba da ma'ana da yawa ko? Akan iya ce sadr ga mutum yana nufin ƙirji, a ce sadr ga dabba yana nufin baya. Aqimu bani ummi sudura matiyikum, ba nan ba ne, nan ne. Akan iya ce sadr ana nufin sama. Amun gane, ka sadrin rumh, kaman saman mashi ne wanda yake mu'taqalin, wanda an ratayar da shi limithlihi, ay li rumhin mithlihi, an ratayar da shi akan wani mashi irin shi, sai a samu abin ya daidaita. Ghairi hayyabin, shi mutumin da ya daidaitan nan ba hayyabin ba ne, ba masoraci ba ne, wala wakili, kuma ba gajiyayye ba ne, ba mai rauni ba ne. Yana nufin kanshi. Hulul fukahati, ya ce zakin ba'a. Mun san ba'a ko fukaha? Wannan kai ka sani, kila wani bai sani ba. Fukaha, ba'a, kakaci.
Ba'a sukhriya kenan ko kakaci kenan. Gida ba'a suke cewa. Zaki ko daɗin kakaci, mun san kakaci ko? Kakaci. Wasan da muke tsakaninmu kamar ni da Malam Albani. Murrul jiddi, kamar aka ce mur shine ba sun ce alhaqqu mur ko me suke cewa? Daci, daci. Dacin kwazo, aljid shine kwazo ko? Aljaddu walidul abi wal jiddu diddul la'ibi wal juddu inda al-arabi al-bi'ru dhatul kharaj. Malam lokaci ya ai sallah dawo. Kamar Allah zai kama ni, kamar ba zan iya gama ba. Don shi Malam Albani ina mai rof. To shi kenan insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun yanke karatu, za mu yi sallah mu dawo. Sheikh Malam Farid shi zai ci gaba da karatu. Cikin lokacin shi ba zai rage komai ba Malam Suleiman ba. Ba zai rage komai ba Imam Shafi ba. Gobe dangane da mun ga cewa gobe holiday, mun yi magana da malumman, sun amince cewa gobe za su zo su ba da nasu dawo. Dangane da wurin da ba su kare ba, za su zo su kara yasa malam ya ci gaba ya kwantar da hankalin shi ya ba karatun hakki kan da ya kamata insha Allah. Insha Allah. Sannan kuma alhamdulillah duk wani shirye-shirye mun gama. Saboda za ka ga shahadun ana samun kai. Ba wai shahadu bai ready ba ne yasa muka yi shi haka. Saboda a samu fa'idan abin da ake nema. Shine manufan kawai. Amma alhamdulillah shahadu ga shi nan ana samu. Amma an ga wani fursa ya kwanta ne, yasa ake son a ci gajiyan wannan fursa insha Allah. Yasa sanarwa da ke. Assalamu alaikum.